Kai, yanzu Baba Buhari kake ma wannan magana? Wallahi ko kun ki ko kun so, Baba Buhari dodar. Baba Buhari dodar.
Wannan fa na duka ne.
Kai, jarmiya kuma.
Na duka ne wallahi. Wai ni mamaki na a ce yanzu da kuɗinka account amma ɗaya kake da wanda bai da ko naira. Sai kai ta wani bala'i kana son cash ba cash. Ka diba ka gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kawo mu ƙarni na wahala.
Wato ai kai abokina, babban matsalar da ake ciki a cikin wannan ƙasa, abubuwan ne sun riga sun cakuɗe. Ba ma inda sauƙi yake. Kawai sai dai mai ta fatan Ubangiji Allah shi kawo mana shi. Duba da yanayin lamuran da muka tsinci kanmu a ciki, mun samu waɗansu shugabanni a cikin wannan ƙasa ta mu wanda ba sa tausayin talaka, ba sa tausayin halin da muke ciki. Kowa dai gashi nan iyaka idan ya samu mulki, ‘'ya'ya na matan shi wane ne, kada dai ‘'ya'ya su tashi su kasance a cikin talauci. Kowane in ya samu zai yi mamaya, ya dai samu ya aje ‘'ya'ya na har ɗiyan ɗiyan shi ko za su tashi suna da abin da za su gudanar da rayuwarsu cikin sauƙi su ba tare da sun wahala ba.
Haka ne.
To haka burin mu dai kawai Allah shi zaɓa mana shugabanni na gari. Wannan zaɓe wanda zai zo, Ubangiji Allah kada ka bar mu da iyawa mu, ka zaɓa mana abin da ke zama mana alkhairi a cikin wannan ƙasa ta mu.
Subhanallahi. Ai kai abokina, haka shekaran jiya ga ni da naira 50,000 banki. Wai na tafi wai ko ƴar 5,000 in samu iya ce wani nan gida babu. Ni babu. Haka sai dai mun ka sha ruwa mun ka kwanta Baba Buhari. Ni wallahi da saboda ɗana Baba Buhari in kana sa mai Zion.
Gara ka sa mai Samuel.
To ka gani.
Samuel wallahi.
Buhari ya kashe ƙasa.
Ya kashe ƙasa.
Ya kashe ƙasa, sai dai kawai mu hata gari mu ce Ubangiji Allah zaɓa mana wanda ya zama alkhairi.
Wai har a ce talaka sai ya sha jan miya.
Jamiyawa, jamiyawa. Ai ga jami'a nan mun gani.
Tsanwa ma tana neman ta gagarin mutane.
Tsanwa ta gagarin mutane.
Ai shi wannan ɗan maƙaryaciya ne wanda ya ce sai an sha jan miya.
Makaryaci ne nan ne har cewa ya shi.
One to tell 10.
Baba Buhari dodar.
Su kuma 10 to tell others.
Baba Buhari dodar.
Mun ci zaɓen.
Baba Buhari dodar.
Buhari ya ci zaɓe.
Kai, baka san yanayin da ake ciki ba za ka zuwa ka sha mana waƙa wannan Buhari. Dan yanzu ya babba ba wannan Buhari. Koya.
Buhari muna. Buhari.
Shin wai da waƙa Buhari ce zuwa na saurara?
In wai.
To ni ai saboda cikin tunanin da nake ciki ban ma san, ni dai na ji sauna tashi amma ban ma fahimci ma waƙa wace ce, waƙa wane ne yake sha.
Kai, yanzu Baba Buhari kake ma wannan magana? Wallahi ko kun ki ko kun so, Baba Buhari dodar. Baba Buhari dodar.
Wannan fa na duka ne.
Kai, jarmiya kuma.
Na duka ne wallahi. Kuma bari in ga ana sayan wannan ko jaka ko ya.
Wannan za ka rage hasafi ko na kayan miya za a samu.
To shi Aje mana ita.
Wannan ne haka sai madam Hajiya Fatima.
Ba sai a ƙaru ba.
Za ta samu na kayan miya insha Allah.
Ka bari za a yi
Iska na san gurin zaman shi.
Bari ya dawo.
Za mu yi ƙoƙarin kama shi sai mun yi maganin
Mu muna nan.
A cikin wannan dole sai mun gyara.
Ai mu ne dodar ba Baba Buhari.